Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace da Muradun, ga kuma tattun labaran na Aminiya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, zai ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a gidansa da ke Abeokuta na jihar Ogun. Kakin gwamnan jihar Ogun, Kunle Sanwo-Olu, ne ya bayyana hakan a safiyar Laraba. Rahotannin sun nuna cewa wannan ziyara ba ta rasa nasaba da fafutukar yaƙin neman zaɓe na zama shugaban ƙasa da ɗan takarar ke yi. A nan kuma, gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya sanya hannu kan dokar hukuncin kisa ga duk wanda aka samu da laifin satar mutane ko shanu da masu basu bayanai a jihar. Gwamnan ya bayyana cewa dokar ta baiwa jami'an tsaro damar fara shiga gida-gida domin zaƙulo 'yan ta'adda a jihar. 'Yan bijilanti sun hallaka wata da ake zargi mai garkuwa da mutane ce tare kuma da kama wasu mutum 12 a jihar Kaduna. Domin ɓata garin ta cika ne a wani sumame da aka kai maɓoyar 'yan ta'addar a ƙaramar hukumar Lere da ke jihar. Tun dai 'yan bijilantin suka miƙa mutum 12 ɗin da suka kama ga 'yan sanda. Farashin man jirgin sama na ci gaba da tashin goron zabi, inda yanzu litar man ta koma naira 903 daga naira 880. Wannan na cikin sababin rashin tashin jirage da kuma hauhawar farashin tikitin jirgin. A yanzu dai ana sayar da tikitin Legas zuwa Abuja akan naira 200,000, zuwa Kano kuma ana sayar da shi akan naira 150,000 zuwa 200,000. Sai abin da ya shafi labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta yanke shawarar sayar da ɗan shahararren ɗan wasanta Cristiano Ronaldo, wanda yana zuwa ne kwanaki kaɗan bayan mummunan kashin da ƙungiyar ta sha a hannun Brentford da ci 4-0 a makon da ya gabata. Dama dai a baya Ronaldo ɗin ya bayyana wa ƙungiyar buƙatarsa ta sauya wurin taka leda, musamman domin fafata gasar zakarun Turai. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Maciɗo Maradu.